وآل محمد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. اللهم اجعلنا من الصابرين، اللهم اجعلنا من الصابرين. Muna yi wa 'yan uwa ta'aziyya da musa'ib da suka zo mana lokaci ɗaya. Malaminmu Malam Adamu Tsoho Jos, Allah ya yi masa rasuwa, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa Sayyida Fatima ta karɓe shi. Muna cikin wannan magagin, cikin damuwa da alhini da juyayi, kuma sai aka kai wa babban madugu kuma daga cikin jagorori waɗanda muke ji da su a duniyar mabiya Ahlul Bait alaihi salam hari shi ma a jamhuriyar musulunci, yayin da shi ma ya zama ya yi shahada. To dai ya Ubangiji, ka shaida wannan bala'in da wannan jarabawar, mun yi haƙuri kuma mun karɓa, mun karɓa, mun karɓa. Allah ka iya mana, Allah ka iya mana. Sannan kamar yadda Malam Yusuf wayannan 'yan takaitattun bayanan da ya yi kamar gabaki ɗaya sun shammale a darasin ma da ya kamata a yi a yau ɗin. Kamar na ga hadiri yana haɗuwa, duk daga iska mai sanyi ta zo, da wuya ya iya ruwa da wuri, akan abin da ya shafi makarimul akhlaq, wato kyawawan ɗabi'u. Su kyawawan ɗabi'u, saboda muhimmancinsu ne ma ya zama ma'abocin wanda baya da su tun a duniya yake rayuwa irin rayuwar 'yan wuta. Shi yasa aka ce man asa a kulkahu azaba nafsahu. Duk wanda ɗabi'unsa suka zama ba su da kyau, to da kansa da kansa azabtar da kansa yake yi, kuma haka zai ta shan azaba har ya je kabarinsa ya tarar da azaba. Sannan su kyawawan ɗabi'u wajibi ne tun daga farkon ka zuwa ƙarshen ka ya zama haka ka ginu a kansu. Idan aka samu canji, to sai a samu canji. Inna Allaha la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Yayin da ka taho a turbar daidai sai ka samu canji, kana samun canji, to shi kenan, shi ma sai Allah ya canja maka. Idan wasu ni'imomi ne, duk sai su canja. Shi yasa akwai wata addu'a da Allah yake cewa Allahumma amalaki a addu'a kuma yake cewa Allahumma ghfir li dhunuban lati tughayyiru ni'am. Allah ka gafarta mana zunuban da suke canja ni'ima. Zai yi mutum yana cikin ni'ima, sakamakon wasu laifuka da yake, sai Allah ya canja masa wannan ni'ima din. An fuskanta ai? To saboda haka sai manzon Allah ya ci faɗa hadafi cewar dalilin da ya sa Allah subhanahu wata'ala ya aiko shi a matsayin annabi, to shi ne saboda ya zo ya cika wa mutane kyawawan ɗabi'u. Bu'istu li utammima makarimil akhlaq. Wato Allah ta'ala ya tayar da ni saboda in cika wa mutane makarimul akhlaq, kyawawan ɗabi'u. Ba cewa yi in zo muku da wani ba'adi na akhlaqu ba, wato gabaki ɗayan ɗabi'u masu kyau, to manzon Allah ya zo ne saboda ka cika su. Kuma ba mutum ba zai taɓa samun kamala ba idan ya zama dukkanin ɗabi'unsa ba ɗabi'u ne masu kyau ba. Shi isa ma idan duk wani wanda ba shi da ɗabi'a mai kyau, to babu wanda ya iya samun damar da ya taimaki Imamul Hussein alaihi salam. Yaya mutum zai zama mai kyakkyawan ɗabi'a? Matakin farko na samun kyakkyawan ɗabi'a shine ka san kanka. Kai ɗin nan da Allah yi ka, to wai waye kai? Yaya kake? Da Allah ya yi ka, yaya kake? Idan baka san kanka ba, to babu yadda za a yi ka san yadda za ka yi ka gyara ɗabi'anka. Abu na farko shine kasancewa kai murakkabi ne An ƙissima ka ne, an ƙassama ka ne akan abubuwa biyu, ka san haka. Idan da baka san kai abu biyu ba ne, kuma ɗaya shine gaskiya, to yanzu ka sani. Abu na farko shine an gina mutum daga abin da yake a ɓoye da abin da yake a bayyane. Menene abin da yake a ɓoye? Shine ruhi. Menene abin da yake a bayyane? Shine me? Shine gangan jiki. Kuma a haƙiƙa wannan gangan jikin kawai nama ne, ba shine kai ba. Idan ka mutu za a je a binne shi ne. Haƙiƙar ka kuma yana istimirari ne. Mutuwa ba yana nufin mutum ya ƙare ba ne, zai istimirari ne, zai ci gaba ne. Kuma dole ne dukkaninsu suna da abubuwan da suke iya kore su, suna da abubuwan da suke tabbatar da su, suna da abin da yake tabbatar da su, suna da abin da yake kashe su. Kuma wajibi ne kasancewa wanne irin ruhi kake da shi tukunna. Abu na farko, dole ne kasancewa wato shi jiki wannan wanda muke iya ganinsa, to yana iya, wato baya iya karɓan abubuwa guda biyu. Wato a ce wannan mutum fari ne, kuma baƙi ne, kuma dogo ne, kuma gajere ne, kuma mummuna ne, kuma kyakkyawa ne, kuma kuturu ne, ko mai hannaye ne, duk ba zai iya karɓa ba, ko ba haka ba? To shi kenan. To amma shi naka na haƙiƙa ɗin, shi naka na haƙiƙa ɗin jikin, wato ruhinka, to shi duk yana iya karɓar wa'annan ausaf ɗin. Gwargwadon mummunan ɗabi'arka, yanzu idan kai kura ne sai ka je kai ɗabi'ar karnuka, to yanzu za a manna, za a ƙara maka siffar kare, ga ka kura ga ka kare. Sai ka je kai ɗabi'ar da ɗabi'a irin ta alade, to shi kenan yanzu sai a ƙara maka wata a ruhinka ba, duk sai a ƙara maka wannan. Saboda haka kamar yadda Imamul Khomeini ke faɗa a cikin Arba'una Hadisan, yake cewa idan baka da kyawawan ɗabi'u kuma ɗabi'unka suka zama masu tarin yawa munana, to sai ya zama ma kaji da wata irin sura mur'iba wacce ma ba a san irinta ba saboda muninta. Saboda shi ruhi duk irin mugun ɗabi'ar da ka sa masa to zai iya ɗauka. An fuskanta ai. To saboda haka sai ya zama wajibi ne mutum ya zama yana da ɗabi'o'i masu kyau, wanda idan ka kalli ɗabi'o'in nan marasa kyau su ne ɗabi'o'in da aka saba ma Allah Maɗaukakin Sarki a kansu. Kuma mutum idan yana kan tafarki madaidaici sai ya kaucewa kyawawan ɗabi'u, to tun farkon saɓawa Allah Maɗaukakin Sarki da aka yi, to kaucewa wannan ne ya haifar da haka. Misali, malam yake cewa wa'annan murakkabi kamar yadda muka ambata da mutum da ruhinsa, to bayan da za a yi mutum dole ne mutum ya narke akan ɗa'a ta zahiri da ta baɗi. Dole ne ya zama in dai kai mabiyin Imamul Husaini ne alaihi salam, to ya zama yanzu abin da yake zahirinka na imani to haka yake a baɗininka na imani. Idan baka da wannan kyakkyawar ɗabi'ar, to babu yadda za a yi ka iya tabbata akan tafiyar Imamul Husaini alaihi salam. Yake cewa idan ya zama misali mutum ya narke akan ɗa'a ta zahiri sai bai tsarkake nafs ɗinsa daga waɗannan siffofin a bai baɗan zargi ba. An fuskanta ko? Ko da a zahirinka kana sallah, sunanka musulmi, sunanka kana su wala Allah ba mamaki ma sunanka ɗan shi'a, to ba yanda za a yi ka tabbata. Wayannan ɗabi'un a taƙaice su ne guda huɗu. Abu na farko shine yake cewa kalkibir wal hasad wal riya wa ɗalabun ri'asa. Waɗannan akasinsu shine ɗabi'un da idan kana da su zaka tabbata a tafiyar Imamul Hussein. Idan ya zama misali mutum mabiyin Ahlul Bait alaihi salam yana da girman kai, to wannan ɗabi'a ta girman kai ka sani cewa ita ce ɗabi'ar da shaiɗan ya yi wa Allah, Allah ta'ala ya tsine masa albarka. Sannan kuma a da can ya kamata ka kalli cewa shi shaiɗan waye shi? Shaiɗan wani mutum ne, a shaiɗan fa ba mala'ika ba ne, shaiɗan aljani ne.
Ya yi ta biyayya da ibada, an gane ko, har ya zama ya samu wato kusanci ce da zai zamana idan Allah yana magana da mala'iku, shi ma yana iya ji. Saboda haka ana iya ba su umarni iri ɗaya da mala'iku. Saboda haka Allah ta'ala ya ce kowa da kowa ya sujjada. Shaiɗan ya ce ba zai ba. Allah maɗaukakin sarki ya tambaye shi: ma mana aka an tasjuda lima khalaqatu bi yadayya, astakbarta am kunta min al-alin? Sai ya ce: ana khairun minhu, khalaqatani min narin wa khalaqatahu min tin. Ai na fi shi. Saboda me? Me ya dogara da shi? An halicce shi da wuta, shi kuma an halicce shi da yau. Dan haka ba zai yi ba. Kaga wannan sai ya zama girman kai. Sai Allah bai kalli wancan duk ibadojin da ya tako da su ba. Ka fuskanta ai? Sai Allah ya tsine masa, sai Allah ya tsine masa, kuma Allah ya kore shi. Ka fuskanta ai? To saboda haka tafiyar Imamul Husaini tafiya ce ta Allah. Duk wanda yake da girman kai to ba zai iya bin Imamul Husaini ba. Shi yasa Imamul Husaini ya faɗa, ya ce wannan fitar da zaɓi fa ba girman kai a cikinta, babu girman kai a cikinta, ba zalunci. An fuskanta ai? Don haka idan akwai wanda a cikin zuciyarsa yake jin cewar girman kai ne ya sa aka fita, to bai gane hadafi ba. Saboda haka kuma ba zai iya tabbata ba. An fuskanta ai? Sannan hassada. Menene hassada? Shine burin gushewar ni'imar da Allah ya yi. Wannan ba tafiya ce irin ta mabiya ta alaihi salam ba, ba tafiya ce irin ta wannan ba. Zuciyar mutum ta zama fes, an gane ai? Sannan seriya, yin abu ba don Allah ba. Duk lokacin da kake yin addini ba don Allah ba, to ka sa wa kanka ranar denawa. Duk lokacin da kake yin addini ba don Allah ba, don wani abu daban, to ka ɗauki biro da takarda ka rubuta wa kanka ranar da za ka daina, domin sai ka daina. Shi yasa lokacin, hatta lokacin da Imamul Husaini ya fito, ai ya taho da mutane, amma sanda aka samu labarin wato shahadar Muslim bin Aqil da Hani bin Urwa ko, Imamul Husaini ya tsaya yi wa mutane bayani, yi wa mutane bayani. Ƙarshe me ya faru? A inda aka yi wannan bayanin da Imamul Husaini ya ba su dama, aƙalla mutum 1000 sun koma. Menene ya janyo musu wannan? Shine daman sun biyo imam ne ba da hadafi ba, ya sun biyo shi ne riya kawai, dan a ce su ma suna daga cikin waɗanda suka biyo shi. Amma ba za su iya ɗauka ba, ba za su taɓa iya wannan abun ba. Saboda me? Saboda ba dan Allah suke yi ba, ba Allah suka tafi dama su nema ba. Waɗanda suka tafi za su nemi Allah, to su ba su canja ba. Saboda haka duk lokacin da mutum yake biyayya ga Ahlul Bait alaihi salam, to ya zama babu abin da kake nema in ba Allah ba. Duk sanda aka samu shirka da wani abu makamancin wannan, ba za a samu sabati ba. An fuskanta ai? Sannan abu da ya fi kowanne abu muni, ya fi kowanne abu ciwo, shine wato idan mutane suka zama suna ɗalabin ri'asa, wato san shugabanci, san shugabanci. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce: hubbur ri'asa ra'asu kullu khadi'atin. Wato san shugabanci shine kan kowanne irin kuskure. Babu irin kuskuren da ba za ka iya ba a sanadiyar masifarka da san shugabanci. Wanda kuma wannan shugabanci din, san wannan shugabancin shine ya haifar da asasin abin da ya haifar da kashe ɗan manzon Allah Al-Hussein alaihi salam. Inda ba dan abin da aka yi a Saƙifa, an yi abin da aka yi a Saƙifa ba, to ba za a yi abin da aka yi a Karbala ba. Ko ba haka ba ne? Wannan tabbas haka yake. An assasa ne. Kuma su waɗanda suka assasa ɗin, menene ya janyo suka assasa? Shine hubbun ri'asa. Kawai sai ka yi shugabanci, ko kai ahalinsa ne ko kai ba ahalinsa ba ne, kawai kai ne kai. Kuma bisa rahin cancanta da dacewa, saboda shi shugaba ba Allah ba mutum ne yake nada shugaba ba, Allah ne yake nada shugaba. Allahu a'lamu haisu yaj'alu risalatahu. Allah shi ne ya san yadda zai ajiye abin nan ɗinsa. An fuskanta ai?
Saboda haka Imam Ali alaihi salam ɗin nan da aka bijirewa bayan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, waɗanda suka bijire masa ɗin, suka ɗora kansa a matsayin shugabanni ɗin, sun san ba su cancanta ba, sun san ba su cancanta ba, kuma sun san su ba ahalin hakan ba ne. Amma wacce masifa ce ta kai su ga haka? Hubbun ri'asa, ɗalibin ri'asa, neman shugabanci bisa rashin cancanta da dacewa. Aka zo aka yi na ɗaya, aka zo aka yi na biyu, aka zo aka yi na uku, aka zo aka yi na huɗu. Dukkaninsu aikin kowanne idan ya zo yana fin muni da aikin wanda ya biyo shi. To saboda haka duk lokacin da mabiyin Ahlul Bait alaihi salam ya zama yana da irin wannan hadafi din, to ba zai iya tabbata a cikin tafarkin Imam Husaini alaihi salam ba. An fuskanta ai. Dole ne ka samu kyawawan ɗabi'u, baka da girman kai, sannan kuma baka da hassada, sannan baka da riya, sannan kuma baka neman shugabanci. Duk abin da kake yi kana yin sa ne khalisatan liwajhillahi. Allah kake nema kuma Allah kake so ka samu. To in dai ka nemi Allah kuma shi kake so ka samu, to za ka same shi. To menene dalilin da yake sawa kuma mutum ya tabbata akan wannan? To dole ne mutum kuma ya zama wato mai yin tunani da yin dukka a cikin tunani din nashi da kuma yin la'akari. Duk mutumin da baya yin ibra a cikin al'amuransa, to har abada shi ma baya tabbata. A cikin Alkur'ani Allah subhanahu wata'ala ya dinga kawo bayanai ɗaya bayan ɗaya. A baya an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Bayan an gama bayani sai a ce inna fi zalika la ibratan liman yakhsha, kaza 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 kaza. To duk waɗannan abubuwan da Allah subhanahu wata'ala yake faɗa mana, to ba wai yana faɗa mana ne saboda kawai ya ba mu labari ba. A'a, akwai abin da Allah subhanahu wata'ala yake buƙata, akwai abin da Allah ta'ala yake nufi. Yake cewa dole ne mutum ya yi dukka a cikin haƙa'iq. Duk wani abu da ke faruwa, to ka yi dukka a kansa. Yanzu kana kan tafarkin Imamul Husaini, to yaya ne haƙiƙar wannan tafarkin na Imamul Husaini? Dole sai ka yi dukka. Idan baka da wannan kyakkyawar ɗabi'ar, to ba za ka tabbata ba, ko da kana kiran kanka a matsayin mabiyin Imamul Husaini. Dole sai kana da wannan kyakkyawar ɗabi'ar ta yin dukka. Kuma wajibi ne mutum ya wato ya yi dukka a cikin haƙa'iq ta yadda ya kamace shi ya kai zuwa ga ita, ya san haƙiƙar me Imamul Husaini yake nufi, sannan kuma menene hadafin Imamul Husaini alaihi salam, saboda mutum ya waye gari a matsayin mai hankali. Idan ka zama baka yi dukka ba, to babu wani abu da zai iya zuwa maka ba, wato ba tare da ya shige maka duhu da shubha ba. Sanin abin da yake la'akari, to shine wajibi ne mutum ya san waɗannan abubuwa ɗin. Idan ya san waɗannan abubuwan, sai Allah ta'ala ya buɗe masa ƙofofi na hikima, sai ya dinga ganewa ta yadda zai zamana a cikin ayyukansa akwai hikima, a cikin maganganunsa kuma akwai hikima. Amma idan mutum baya yin ibra a cikin abubuwan da suke faruwa a duniyan nan da waɗanda suka faru, to abubuwa biyu ne za su same shi. Abu na farko shine wato a fayakunu kalamuhu ba hikima, fi'iluhu ma ba hikima, wato aikinsa ba hikima, maganarsa ma babu hikima. Saboda haka shi yasa idan mutum ya yi magana, sai ya zo ya zauna da kansa ya duba, sai ya ga cewa menene hikima a wannan maganar, za ka ga babu hikima a ita, kuma dole za ka kaucewa tafarki wanda ake so ka tafi a kansa. To shine sai malam yake cewa wajibi ne mutum, duk mutumin da Allah ta'ala ya yi masa wannan, ya ba shi hikima da tsayawa ya gane hakikar yadda abubuwa suke, yake cewa to wannan mutumin Allah ya ba shi alkhairi mai yawa. Wa man yu'tal hikmata faqad menene utiya khairan kathira. Duk wanda Allah ta'ala ya ba hikima, to ya ba shi alkhairi mai yawa.
Kuma zai tabbata. Babu wanda yake samun alkhairi, babu wanda yake tabbata sai wanda Allah subhanahu wata'ala ya bashi alkhairi mai yawan gaske. Imam Ali alaihi salam yana cewa, yake cewa duk wanda ya san sunnar manzon Allah, to kamar wanda ya kasance tare da manzon Allah din sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kasancewa ga yadda manzon Allah ya rayu, ga abin da manzon Allah ya ɗora mutane, ga abin da manzo sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam ya ce mutane su tafi a kansa, sannan kuma ka shiryu da abin da waɗanda suke shirya suka shirya. Sannan daga cikin abubuwan da ya zama wajibi ka gane a kansu shine ka yi tunani, ka yi dikka. Wace irin dikka za ka yi? Shine wa nazara man naja bima naja wa man halaka bima halaka, wa inna ma ahlaka Allahu min ahli min ahlika bi ma'asiyati wa anja man anja bi da'ati. Dole ne wannan sai ka san wayannan abubuwan, wannan ɗabi'ar sai ka yi wannan sa'ayin ka san haka. Dole ka duba ka ga a tarihin addinin musulunci duk waɗanda suka tsira, me suka yi suka tsira? Wa nazara ila man naja bima naja, wanda ya tsira to da me ya tsira? Sai Allah ya ta ba mu labari da musassalai a aikace, sai an ɗauko sai a kawo mana. Misali, Annabi Nuhu alaihi salam. Annabi Nuhu ya yi jirgi kamar yadda aka sani, ya dinga saka mutane da nau'o'in halitta, kowanne biyu. Menene hadafi? Shine idan aka samu mace da namiji, to akwai yiwuwar za a yaɗu. Aka saka a cikin wannan jirgi. Daga ƙarshe Allah subhanahu wata'ala ya yi fushi, sama ce ruwa, ƙasa ce. Aka yi ta yin ruwa kuma sai da duniya ta kusan cika fal da ruwa, sai da duniyan nan ta kusan cika fal da ruwa, har sai da ya zama wannan jirgin na Annabi Nuhu, wannan jirgin na Annabi Nuhu alaihi salam, saboda yawan ruwan da ake yi a duniya, ƙasa tana bulbulowa da nata, sama tana bulbulowa tana zubo da nata. Jirgin yana ɗagawa sama, yana ɗagawa sama saboda yawan ruwa, yana ɗagawa sama saboda yawan ruwa, sai da ya taɓo sama, sai da ya kusan taɓo sama. Annabi Nuhu alaihi salam da ya ga jirgin nan ya kusan taɓo sama, sai ya addu'a, ƙasa ta tsotse iya wanda ta bulbulo da shi, sannan ita kuma sama ta tsaya haka, wanda ya zubo daga sama ya daidaita. Abin da nake so in ce a nan shine, duk wanda ya ci hau wannan jirgin na Annabi Nuhu a duniyan nan, to shi kaɗai ne wanda ya tsira. Ko dabba ko tsuntsu ko wacce irin halitta da ka sani, in dai bata hau wannan jirgin ba na Annabi Nuhu, to ta halaka. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ba mu misali, ya ce: inna matsala ahla baiti fikum kamathali safinati Nuh. Misalin iyalan gidana fa a cikin ku ba, to kamar misalin wannan jirgin ne na Annabi Nuhu. Har ma ya ƙare mana bayani: man rakiba fa naja, duk wanda ya hau ya tsira, wanda kuma bai hau ba me yayi? Ya nutse ne ba. Manzon Allah sai mana ƙarya? Wa huwa la yantiqu anil hawa, baya furici akan san rai. Haka manzon Allah yake, duk abin da ya faɗa haka wannan abin yake. Saboda haka sai ma ce idan kana so ka tabbata a tafarkin Imamu Husaini, dole ne kake nazari. Wa nazara man naja bi ma naja, wanda ya tsira to da me ya tsira? Yanzu idan muka tambaya mu ce, to duk waɗanda suka hau, ai kaga dai a duniyan nan ita ma ba inda ruwan tufa na bai mamaye ba sai daidai gurin ɗakin Ka'aba. Shi sa ma aka kira shi da Baitul Atiq, ko Baitul Atiq. To idan aka tambaye ka wanda bai halaka ba sanda aka yi ruwan tufa na, me yasa bai halaka ba? Sai ka ce me? Ya hau jirgin ne, ko? Kenan yanzu idan misali mutum ya zama Bai hau jirgin Ahlul Bait ba, to shine yake da wayo ko ƙaulin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ne ba daidai ba, ko a'a, shi yana da uzurin da zai iya gamsar da kansa? Kaga ai ba zai yi ba. To hatta Annabi Nuhu ma sai da aka baka misali, domin in ma kana da wani tunani da za ka yi, an ba da misalin irinka. Ɗansa ne ya ce, yake cewa ya bunayya ma'ana wala takun ma'al khafirin. Sai ce qala sa'awi ila jabalin ya'simuni min al-ma. Kaga sai masa ƙarin bayani, qala la asima al-yawma illa man. Yace yau fa ba wanda zai fita. Sai ka uzuri, ai yana da wani tudun dutse da yake hange zai iya tsira idan ya hau. To har yanzu a irin wannan zamanin babu irin wannan mutanen? Akwai irin su inda suke ganin a'a, akwai wani manufa, akwai wani guri da za su iya bi wanda ba mazhabin Ahlul Bait ba, wanda zai iya ba su shiriya kuma zai iya ba su tsira, amma ba a gidan Ahlul Bait ba. Kamar yadda wancan ɗan na Annabi Nuhu ya faɗa, to wannan faɗar tasa ta hana ai fakana minal menene mukraqina, ta hana ya zama daga cikin waɗanda suka nutse Allah ya halakar? Ba ta hana ba. Saboda haka har yanzu duk uzurin da za ka yi wa kanka, duk irin dabarun da za ka shirya wa kanka wajen kaucewa daidai da kaucewa gaskiya, to ba za ta hana ka ka halaka ba. Gidan gaskiya kawai ƙwaya ɗaya ne. Shi yasa muka ga mutane da yawa sun bi wa kansu uzuri a wannan lokacin da Imamul Hussein ya fita da musulmi da yawa a duniyan nan. Karka ce ba musulmi, amma da yawansu 'yan can gidan ne da muka karanta, daga masu girman kai sai masu hassada, ko sai masu riya, sai masu kuma ɗalabin ri'asa. To da ya zama sun cika yawa, suna kallon Imamul Hussein yana tafiya. A lokacin da ya ji Maka, ba daidai lokacin ana shirye-shiryen aikin hajji ba ne, kuma mutane suna kallon Imamul Hussein kuma ya fito, inda 'ya'yan su wa'annan sahabban na Imamul Hussein sun gano cewar fa ga aikin hajji san ya tafi, wannan aikin hajjin kawai tsallan kwaɗo aka yi, ba aikin hajji aka yi ba, saboda ga aikin hajji ya tafi, wannan shine alƙibla, kuma gashi ya juya yana. Da 'ya'yan halak ne, to da gabaki ɗayansu ba za a yi aikin hajjin ba, sai a juya abu Imamul Husaini. Aikin hajjin wane ne ya zo? Baban waye ya zo da aikin hajjin? Allahn wane ya zo da aikin hajjin? Allahn Husaini ne, addinin na baban Husaini ne. Amma sai suka yi irin wancan abin na ɗan gidan Annabi Nuhu, ai su aikin hajji ma suke yi. Wato aikin hajji ne ya fi ka je ka taimaki ɗan manzon Allah. Aikin hajji ne zai maka, zai abin nan ɗinka, zai makwafin zuwa taimakon ɗan manzon Allah. Ka yi azahar, ka yi la'asar, ka gabatar da aikin hajji. To ai sam hauka, ai saba wa Allah kai, ka yi zunubi wanda ba shi da adadi. Saboda haka har yanzu ma muna ganin, muna gani ai a wannan kai, barin gaya ma, duk fa ɗaya ne da wancan lokacin ko da yau, duk ɗaya ne, kawai ɗan canja kala ake, amma abin da aka yi jiya shi ake yi yau, kuma shi za a yi gobe. Saboda haka sai ya zama su dama wa'annan a imani su suka fi kowa rauni, su kuma wa'anda suke ganin ma sun ɗan bi Imamul Husaini ɗin, to sai ya zama ya wasu daga cikin mafi yawancin su wa'anda suka daddawo ɗin ba su tsaya sun taimake shi ba, akwai irin wa'annan ausaf ɗin a cikin zukatansu, sai ya zama ba su samu sabati ba, sai ya zama ba su samu sabati ba. Sannan sai ka duba ka gani, mala yake cewa bayan ka duba duk waɗanda suka tsira, me da me suka tsira. Mun ga mutanen Annabi Nuhu sun tsira ne saboda me? Saboda sun hau. Saboda haka yanzu duk duniyan nan babu wani jirgin tsira in ba jirgin Husaini ba, kuma jirgi na gaske. An fuskanta ai, kamar yadda ne shimfiɗa a baya akan cewa dole ne kasancewa akwai husnul zahir, akwai husnul batin, kuma husnul batin shi ne hakika. An fuskanta ai, domin shi ne kai bayan.
Yadda za a yi ka fito ka yi dressing, ko kai a rigar addini kake, ko kai a rigar Shi'a kake, amma kuma idan an fasa ka ba za a ga Shi'a ba, ba za a ga Husaini a kirjinka ba, babu Husaini a kirjinka kwata-kwata. Idan babu wannan ɗabi'a, a zahirinka Husaini, a baɗininka Husaini. Wannan shine dole ne a zahirinka ya zama Husain, a baɗininka kuma ya zama Husaini. Amma idan ya zama a zahirinka Husaini ne, a baɗininka wani abu Husaini ne, to kai ma ka rubuta wa kanka ranar da zaka kauce wa tafarkin Husaini. Kai ma kuma ka san ranar da kanka, ka san ranar. Sannan malam ya ce sai kuma ka duba wa man halaka bima halaka, waye kuma ya halaka a baya, wayanda suka halaka a baya, to kuma da me suka halaka, da me suka halaka mutanen baya ko? To shi kenan, sai mu ɗauko daman Allah ya ba mu labari ko cewa ɗaya bayan ɗaya Allah ya ba mu labari, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Sai ka ji Allah ya buɗe aya, sai ya ce: "Nahnu naqussu alayka ahsanal Qasas bima awhayna ilayka hadzal qur'an wa in kunta min qablihi la minal ghafilin, idh qala kaza kaza, idh qala kaza kaza." Wani lokacin ma akwai wani bawan Allah yana karatun Alkur'ani, da ya fana'i kawai sai ji aka ya ce: "Allah sarki Allah," ce "Allah sarki Allah." Allah zai ma bayani ɗaya bayan ɗaya, mutanen kaza sun yi kaza, sai ni musu kaza. Ƙarshe wai sai Allah bai maka bayani, ba fa zaluncin su ne ba, wa ma zalamahumullah, Allah ba su ba karkace na zalunce su, walakin kanu anfusahum menene yazlimun. Ba fa ni na zalunce su ko ma kai ma waye kai tukunna da sai amma bayanin ba zaluntar sa akai ba? Kai din waye kai? Me kuma kai sa kai ko? Amma da abin ya faru, da mai faruwa ta faru, sai Allah ya gaya wa duniya cewar Husainin nasa ne ko ba nasa ba ko? Sai aka ga kawai duk duniyar ta canja. Ka san ne komai tsagerancin ka, ka san Allah ne ya sama, kuma ka san Imamul Husaini ba wasu mutane ne suka harba sama ta zama ja ba take ruwan jini ba. Dutse idan ka je ka ɗaga za ka ga yana zubar da jini. Har mutane suka fara tofa bala'i ne zai sauka. To yanzu sai alƙalma duk suka kare, kowa ya san gaskiya yanzu, kowa ma ya gane yanzu. Sai wannan abin ya haifar da canje-canje da dama, sai ya zama daular tasu ma bata je wani guri ba. Saboda haka to sai kai tunani, waye duk waɗanda suka halaka ɗin nan, to akan me suka halaka, akan me suka halaka? To shi yasa Imam Ali alaihi salam yake cewa, wato ku sani cewa wa inna lakum fil quruni salifa la ibra, wato akan ku fa a cikin ƙarninnukan da suka wuce to akwai abin la'akari. Dole ne ka yi addini ala basiratin, kamar yadda manzan Allah, Allah ta'ala yake cewa ka gaya musu, yake cewa wato ka gaya musu cewa ni ala basiratin ana wa man ittaba'ani wa subhanallah wa ma ana minal mushrikin. Shi ba addinin musulunci ba wai addini ne na yan shaka tafi ba, ba haka ake ba. Kowanne abu kai la'akari. Imam Ali ce wa inna lakum fil quruni salifa la ibra, al'ummun da karnukan da suka wuce to akwai abubuwan da za ku ɗauko su ku yi la'akari da su sai ku tabbata akan daidai. To amma sai aka wayi gari yanzu duk wasu abubuwa da suka faru a baya ba a la'akari da su, ba a ma san su ba, ba a ma san su ba, kuma ba a la'akari da su. Idan ba ku da wannan kyakkyawan ɗabi'a ɗin, ya za ku yi ku iya abin nan? Lokacin da Imamul Husaini ya fito, idan mutane sun san cewar sun gane ma'anar inna masala ahla baiti fikum ka masali safinatin nuhin, za a samu wani ɗaya wanda ba zai bi shi ba? Ba za a samu wani ƙwaya ɗaya wanda ba zai bi shi ba. Ko dan ba sa ganin hakika, ai an yi ruwan tufanin kuma ya ci mutanen, kawai ba su gani ba ne.
An yi ruwan tufanin bayan kisa Imamul Husainin, an yi ruwan tufanin kuma ya halakar da duk wanda ya halakar. Kawai Allah ya yi istiraji ne kawai, amma dukkan duniyan aka halakar, ai ta halaka. Duk wanda a wannan duniyar, duk wanda baya cikin wannan da'irar, to dan wuta ne kawai, dan wuta ne. Idan ka ga an samu wani abu, to sai dai wani abu daban. To Imam Ali yake cewa wallahi a cikin ƙurun karnunnukan da suka wuce akwai la'akari. Imam Ali alaihi salam yake cewa ku yi tambayi kanku, ainal fara'ina wa aina wa abana'ul fara'ina, ina fir'aunoni da aka yi a duniya? Fir'auna fa ba ɗaya aka yi ba, karka ce ɗaya aka yi. Wanda ya fi kowa bunƙasa da shahara ne fir'aunan ka da ka sani, fir'aunan Misra. Tsagiran da yake jin cewa dukkanin fir'aunonin ma ya take su, sai yake ganin yanzu fa wanda yake tsammanin bai take ba shine wanda ake faɗa shine Allah. Sai ya ɗau mataki, fashara fanada, sai ce faƙala menene? Ana rabbukumul a'la. Wannan ubangijin da kuke to ni ma ni ne. Imam Ali ya ce ka tambayi kanka, ya aka yi da fir'auna? Ya aka yi da fir'auna wai? Me ya faru da shi? Ai fir'auna Allah ta'ala ne ya halakar da shi, ya halakar da shi. Allah zai yi wa wayo? Ba zai yi ba, ba zai yi ba. La ilaha illallazi amanat bihi banu isra'ila wa ana menene minal muslimin. Dole ne sai an samu wayannan abubuwan. Fir'auna, Imam Ali yake cewa ainal fara'ina wa abna'ul fara'ina, aina ashabul mada'in ra'as allazina qatalu nabiyina wa dafa au sininal mursalin sunanil mursalina wa ahayu sunanil jabbarin. Duk ina suke? Ina wato mutanen biranen da suka kashe annabawansu kuma suka bushe sunnonin annabawan, a kashe su kuma sannan a yi ne a kashe sunnar annabawan da an yi su zama babu. Saboda mai? Saboda Allah bai yi alkawarin cewar risalolin da ya bai wasu annabawan zai kare su ba. Su ba a ce da su inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizuna ba. Shi Alqur'ani da Allah ya ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizuna, abubuwa huɗu ne: ba za a iya canja shi ba, ba za a iya gayyara shi ba, ka fuskanta, ba za a iya baddala shi ba, zai yi ba. Duk wayannan abubuwan ba za su ba, Alqur'ani ba zai ɗauke su ba, ba zai ɗauke su ba. An fuskanta ai? To duk wayannan da suka yi haka kuma suka kashe sunnonin annabawan, ƙarshe suka raya sunnonin jabberai, ƙarshe yaya suka yi? Yaya suka yi da Allah? Allah ƙarshe ya bar su, sai ya halakar da su su zama babu. Daman ya faɗa in ya sha'a yuzhibukum wa ya'ti menene bi khalqin jadid wa ma zalika ala Allah menene bi aziz. Shi Allah ba ruwansa, wallahi yanzu nan kawai sai ya tafi da kai dama. To me shi Allah la yusalu amma ya fa'alu ne ko wa hum yusalun. Na taɓa yi tambayar ku, me isa Allah ya zama shi ba za a tambaye shi ba? Me isa? Me dalili? Waye zai ga me dalili? Me isa? Allah adali ne. Dama Allah adali ne. Shi Allah, ka gane abin da ake nufi da wannan ayar, la yusalu amma ya fa'alu hum yusalun. Ka gane? Kuna manta karatu. Ka fuskanta? Shi Allah ba ya da asara ne, ba ya da riba. Duk abin da yi ba wai riba ya ci ba, kuma duk abin da yi ba asara yi ba. Dan ya halakar da duniya. Yanzu misali ka zo ka gina gida, ka kashe akalla miliyan 1000, sai kawai wani abu ya baka haushi, sai ka ce kai, duk an rushe gidan nan. Ka yi me? Komai kuɗin ka bai kai asara kai, ko ba haka ba? Da ka zo ka gina gida na miliyan 1000, sai ka zo ka ce kai, na sayar da gidan nan miliyan 2000, mai kai? Riba ka ci. A can da ka rushe riba ka ci, a nan kuma da ka asara. To shi Allah a aikinsa ba haka, shi ta abu shi baya da riba, bai da asara. Idan duk halittu sun ƙi bin Allah, to Allah bai asara ba. Haka in ya karar da ku gaba ɗaya, ya shafe ku, ya kawo su, ba wai asara yi ba.
Ba wai asara yi ba. Saboda haka la yus'alu amma yaf'al wa hum yus'aluna. Haka Allah yake. A gurguje zan takaita shi ne, sai malai ce Allah ya kawo mana aya: ya ayyuhal insan ma garraka bi rabbikal karim alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalak fi ayyi suratin ma sha'a rakkabak kalla bal tukazzibuna bid-din wa inna alaykum lahafizin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun innal abrara lafi na'im wa innal fujjara lafi jahim yaslawnaha yawmaddin wa ma hum anha bighaibin. In nace zan fassara zan ɓata lokaci. Ka fuskanta ai. Saboda haka daga ƙarshe, kamar yadda aka faɗa a farko, Ubangiji Allah ta'ala wayannan rashe-rashe da muke, Allah ya gafarta musu. Kuma wannan zalunci da yake faruwa a wannan duniyar, a dama zai faru, fiye da haka ma zai faru, fiye da haka zai faru, saboda duniyar sai ta cika da zalunci da cuta, zalunci da cuta, sannan za ta cika sharuɗan da za ta mai farar zai zo. So da haka insha Allah, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Allahumma salli ala Muhammad.